Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu sauraron mu a wannan zaure mai albarka, Allah ya saka muku da alkhairi. Dukkanin wanda muke tafiya da shi a wannan mazhaba tamu ko in ce wannan makaranta, kullum muna roƙa muku gafara daga kan hawa'i, nari, ma'i, turabi, dole muke tare su, muna roƙa muku gafara da kuma dukkan wanda yake cikin tsanani da ƙuncin rayuwa, Ubangiji Allah ya sassauta masa. Wanda kuma suke cikin rufin asiri, Allah ka ƙara dawwamar musu da abun. To, mun ƙara dawowa dangane da karatunmu na hawa'i. Dama mun gaya muku mun ɗauka wannan farko, ƙarshe sai muka ɗauki jazakasu, sai muka ɗauki ƙasadu ɗin. To kuma abin da ya faru ya sa dole za mu muka dawo daga kan nari muka ɗauko gaba ɗaya saboda kowa ya fahimta. A haka ma wasu suna ta kira suna cewa ba sa gane abin. To dole sai an ta haƙuri. To shi yasa yanzu mun ɗauko daga kan nari kuma za mu koma hawa'i gashi, sai mu ma yi turabi mun gama, sannan sai mu dawo kan sunaye. Sunayen duk wanda Allah ya kawo sai mu shi kuma akwai tsarin da za mu zo da shi, sabon tsari ne shi ma na neman dai kusanci, saboda wahala ta kai wahala. Ya kai ga yanzu mutane an shiga cikin wata yunwa da ba a taɓa yin irinta ba. Mutane suna shan guba suna mutuwa saboda bala'i irin na yunwa. Wannan gwamnati ba mu gane kan inda ta dosa ba, ba mu gane bayanta ba balle gabanta. Shi kuma jagoran da ya ɗora tafiyan a haka babu abin da ya dame shi. Yana da shawarwari da zai iya ba wannan sabon shugaban ƙasa don a samu sauƙi, amma hankalinsa tunda ba mutum ne mai sauƙi ba, hankalinsa bai kai ga zuwa gurin ba. To wannan fa tsadar abinci muna gaya muku musifa ne. Yan uwa ku tashi, talakawa mu tashi. Wallahi in ba Allah gurin Allah muka koma ba, babu wanda ya isa ya fita da mu daga cikin wannan halin da muke ciki. Wahalan ya kai ya wuce yadda baka tunani. Rannan mun je wata unguwa muna tsaye da na ga yanayin mutanen unguwan. Wallahi malam, wanda ya isa ne yake ba da, yake dan ciro 20 a zuba masa, a dan zuba masa rogo da kuli-kuli. Akwai gefe guda ga masu waina ga masu waye, amma mafiya yawa kowa yana cikin wahalhalun rayuwa. Saboda haka don Allah don Annabi mu koma gun Allah. Allah idan ya ga dama zai fitar da mu. Masifar da tafi wannan ya jefa bayi, ya jefa bayinsa da yawa a ciki kuma sun roƙi sassauci. Allah ya kawo musu. To mu ma muna sa rai Allah zai kawo mana sassauci saboda tsadar abinci ya yi yawa, tsadan mai yayi yawa. Wannan abu biyun duk kwantirin da ya rasa su, to ba mace mace ba, abin da ya fi mutuwa ma za a yi. Saboda tsadar rayuwar mu tun da ba mu saba da irin ta ba, gaskiya ya kai yanda ba a tunani. Gashi ana ta musu magana sun yi ko oho. To na farko dama mun gaya muku kowa da sunansa. Kuma wannan musamman hawa'i yana da albarka sosai. Musamman mutanen da suke ƙuƙƙulla harkoki a wannan zamanin, duk abin da aka ƙulla sai ya wargaje. Ku yi magana za a tura ma kuɗi a ƙi tura ma, ka sa akawun wani he sati 2 kana jira. Wallahi malam, jiran kuɗi ba daɗi. Billahi lazi malam, in ka ji saƙo ko ne MTN ne sai ka miƙe tsaye za ka duba saboda kana tunanin ko kuɗin da aka ce za a turo ma ne. To ɗan uwana mu fa dage fa, abin ya wuce tunani. Muna da abubuwa guda bakwai ga su. Wannan za mu taƙaita. Akwai Jafaru, akwai Jamila, dama mun gaya muku a baya. To za mu taƙaita saboda mun yi ne saboda mun ɗauko abin daga farko kowa ya daɗa fahimta. Musamman tsanani na abin da ya shafi na rashin cika alkawari da na wuyan kuɗi. Sai ka ɗauki harafinka mai wannan harafi: Jafaru, Jamila, Jummai, Jamila, sai kuma Zahra'u, Zakiya, Zainab, Zaliha, sai Kabiru, sai Sani, sai ba Sani ba, irin su to ga su nan dai sunayen da ya fara da sinun yana da yawa. Saboda haka shi ma yana daga cikin sunaye hawa'i. Akwai ƙaho gashi mu haka muke ce musu a namu karatun na zaure. To akwai kuma ca, ita ce gata ta shida, ga na bakwan nan na dawo da shi. To musamman abu ne tunda ba mu buƙatan fitina ta dinga afkowa ciki. Amma wannan na ƙarshen Malam, mutumin da ya zamanto azzalumi ne, ya zauna inda kuke, ya ƙi barin ku ku huta, ya zalunce ku. To amma dai a tafiyan mun yi alƙawarin ba za mu koyar da mugunta a ciki ba, da he mu ɗan warware sirrin da ake a cikin wannan abun. To amma ku yi haƙuri, ku ta bibiya abubuwan alkhairin da ake yi su fi na sharrin yawa. Sai da haka duk wanda ya ɗauki wannan adadi zai karanta 1590 da niyyan amma alƙawari Allah ya sa a cika maka. Wane ya daina maka magana, Allah ya sa ya maka magana. Wane baya ƙaunarka, wane ya ƙi jininka, wane haka kawai ka rasa mai ka mishi, da ya zo inda kake sai kama ɗaɗɗaurewa. Mutane a kasuwa sun ƙi zuwa shagonka. Matsaloli sun bi sun ishe ka. To wannan dai ɗan formula ne. Komai muna gaya muku sai kun raɓi malaman fannin. Za ku daɗa fahimtar yaya wannan tafiya take. Sannan kuma wannan tafiya tamu mun mai da ita dama makaranta ce, ita kuma makaranta guri ne na sanin Allah. Saboda haka dukkanin abubuwan da muke yi akwai abin da in ya zama da kuskure, wasu suna tambayan mu, suna kiran mu su gaya mana gashi gashi gashi, saboda shi abu ne na tare a ƙara wa juna sani sunan wata tafiya. To saboda haka akwai mutum ɗaya da ya kira mu akan cewan ya rasa mahaifiyarsa. To wannan mahaifiya da ya rasa, kowa cikinmu zai iya rasawa, zai iya rasa ɗansa, yayansa, waye. To da za mu taimaki kanmu, duk wanda ya rashi mu ɗauki ƙul huwallahu ƙafa ɗaya a yawan nan namu, kowa yi wa mamaci a ce an samu musamman ladan Allah ya ji kan wannan da ya rasu. Kun ga za mu dinga taimakon kanmu, tunda duk wanda ya rasu in mun sani za mu tsaya bayan addu'an mu ko mu dinga faɗa. Yawwa, to sai da haka sunan Allah akwai ya Jabbaru, akwai ya Zakiyu, akwai ya Kabiru, akwai ya Sami'u, akwai ya Ƙaharu. Duk wanda sunan shi ya fara da wannan harafi shine harafin hawa'i. Mun dawo kowanne mun ɗauko shi daga tushe, saboda wasu da yawa sun ce ba su gane ba rarrabawan da aka yi, da a bar shi a dunƙule zai fi. To wannan magana kuma mun kalle ta da kallo na fahimta, mun ga hakan ne. Lalle lalle kowanne sunan Allah gashi. Wannan ya Zahiru ne, eh, wannan kuma ya Sawabu. Eh, wannan kaman akwai gurare da yawa da ake bi ana zuwa ana amfani da harafi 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 harafi, amma musamman ka ɗauka sunan Allah ko sunan wannan sunan na hawa iya zo ma a ƙarshe sunanka, ko ya zo maka a farko, ko ya zo ma a tsakiya, in dai kana da dangantaka da shi ko harufanka hawa'i ya yi rinjaye, to ka karanta wannan a bisa kan wannan adadin. Amma in kana da naka adadin, kai jajirtacce ne, za ka iya yi ya kai ko miliyan ne. To gashi nan mun baka, ka je kai ta yi, Allah ya warware mana matsalar rayuwa gaba ɗayan mu insha Allah.